Su gashi na yanzu sun nufo mu kuma maƙiyan Allah, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan musulunci. Ba wani abu ba ne, duk inda musulmi tun 9/11, tun 9/11 suka ce duk inda musulmi suke da yawa gangami sai mun shuka fitina tsakaninsu. Sun faɗa, gashi nan Pentagon. Wani bature ma zo ce sun ce za su shiga Syria, za su shiga ƙasashe biyar na musulunci sai sun hargitsa su. Bature yana faɗa, general. Kai yau an lissafa garuruwa biyar manya-manya na musulunci, kana jin ba Najeriya cikin ta? Shi yasa Boko Haram ɗin nan su ne, makiyayan nan ma su ne 100%. Bari in gaya muku na makiyayan nan. Shanunsu aka bi aka dinga sacewa, cattle rustling. Kun tuna ana ta satan shanu? Ko ba ku ji ba? Sace musu shanu aka yi kakaf. Sannan kuma aka bi su aka dinga kashewa da sunan an zo kashe ɓarayin shanu. Shikenan aka hargitsa mana su. Muka rasa kansu. Amma in ba haka ba, shekara nawa ake zane da su? Shekara nawa? Wannan maganan ma wai ba a so a ji, ba a so a ji. To yanzu sun ce muna kashe Kirista, kuma Amerika ta ce ba za ta naɗe hannu ta ga ana kashe Kirista a Najeriya ba ta yi shiru, za ta ɗauki mataki. Ko wannan mataki na soja ne, ba wani abu ba. Yadda suke yi, ba sai ya zo ya kashe bature ba, zai ɗauki makamai ne ya yi militia. Mu dinga me? Kashe juna, mun ƙare kashe juna su zo su kwashe ma'adinai. An ce wa'annan criminality ne, ba wanda zai kashe Kirista wai dan shi Kirista ne, ko ne kashe musulmi dan shi musulmi ne. Ina imani mu ya kai haka? So kuma abin da ke sake ba su siyasar Najeriya sun ga tana canja launi. Hakika bata zo yadda ake tsammani ba, amma kuma suna tsoro in abun nan ya ci gaba, domin duk 'yan siyasan arewa su sun hankalinsu ya karkata, ba rubutawa aka yi ba, cewa kudu su yi mulki shekara 8, arewa su yi 8, kama kama ko karɓa karɓa, takwas takwas, takwas takwas. Saboda haka har opposition su ma sun ce wannan karon ba za mu saka ɗan takara ba daga arewa, daga kudu za mu sa. Domin lakan mu tare mun fi su yawa fiye da yadda kake tsammani, da inda ana yin zaɓe na gaske ma dindindin kawai shugabanci daga wurinmu yake dindindin, kamar yadda Malaysia yake. Malay sun fi Hindus, sun fi Chinese yawa, har ma an rubuta constitution ba ka iya zama shugaban Malaysia sai kai ɗan Malay ne. Ya za a yi kuna da yawa kuma ku sake political power? To a shahid sun tsoratar da mu, sai suka ga to in ya koma kudun kuma, ashe a kudu kuma akwai musulmai, a kudu ma akwai me? Musulmi. Saboda haka in har musulmi ya mulki daga kudu shekara 8 nasu ya ƙare, in ya dawo arewa waye zai kuma? A shikenan, karɓa karɓa, kama kama, musulmi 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 musulmi, an dawo dai maganan Muslim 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 Muslim. To ko shi za a tsorata gwamnati, kuna kashe Kirista, za ta ba ma yi, muna makarkata, a to me kuke so? A ba mu wannan, a ba mu wannan, ku ba su makamai idan su nuna.
Don su nuna ai shi yasa kuma sun fi mora fa wannan zamanin da ake, sun fi mora. Nan da suka yi sun fi mora. Wannan Turawa ne ba su son wannan Nigeria to be a Muslim country. Me kawo mu siyasa ne muna ci maganar business? Saboda haka komai mutarabit, komai ɗinke yake, komai da kuka sani ɗinke yake. Allah shirya da mu. Eh.